Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan muke samun labarin cewa kotu ta ba da umarnin a cafke Ado Gwanja, kamar yadda yanzu haka an bayyana cewa an cafke Ado Gwanja ɗin, kamar yadda a yanzu haka wasu dalilai ne suka sa aka kama Ado Gwanja ɗin. Manyan malamai a jihar Kano su ne suka shigar da ƙarar mawaƙi Ado Gwanja sakamakon kalaman batsa da yake amfani da su a cikin waƙoƙinsa yana lalata tarbiyyar yara. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ƙara a kama Ado Gwanja ɗin a hukunta shi sakamakon yadda yake sakin waƙa kamar baya tantance abin da yake rubutawa a ciki. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto akan kama Ado Gwanja ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu mai sauraro ka san cewa mutane da yawa sun samu rahoto akan cewa kotu ta ba da umarni a kama mawaƙi Ado Gwanja sakamakon zarge-zargen da ake mai, inda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna bayyana cewa ƙara a kama shi domin yana lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane sakamakon waƙoƙin da yake saki baya tantance abin da yake rubutawa a ciki. Kuma ka san cewa har ƙananan yara suna jin waƙoƙin Ado Gwanja ɗin. A yanzu haka mai sauraro ka san cewa kotu ta ba da umarni akan cewa a cafko shi a kawo shi gabanta duba da irin ƙararrakin da mutane suka shigar a kansa. Sai dai kuma manyan malamai a jihar Kano su ne suka shigar da wannan ƙarar akan kama Ado Gwanja ɗin, kamar yadda a yanzu haka ga wannan rahoton kaɗan saurara ka ji tsokaci akan kama shi ɗin.
Gwanja, kamar me ya faru ne?
To dama ka san wannan ba wai sabuwar magana ba ce. Tun a ranar kusan 29 ga watan Agusta na shekara ta 2022, ita wato zauren malaman Kano ta ƙarƙashin waɗansu gungun lauyoyi suka shigar da ƙara da ake cewa criminal complaint a gaban wata afa shari'a court ta shari'ar musulunci da take garin Bichi. Kuma a wannan lokaci a cewa akwai wata waƙarsa da zai fitar wanda suke ganin cewa wannan waƙa za ta ɓata tarbiyyar yara kuma ta saba da al'adar Bahaushe. A sakamakon haka ita wannan kotu ta ba da umarnin cewa a kamo shi Ado Gwanja da waɗansu sauran mawaƙa ma. To ganin haka shi Ado Gwanja sai ya garza ya tafi babbar kotun jihar Kano don neman wani abu da ake cewa enforcement, wato ya samu kariya daga ganin cewa kamar za a tauye masa 'yancinsa na matsayinsa na ɗan adam. Aka gabatar da wannan ƙara ta ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2023 aka fara sauraron wannan ƙara tasa. A wannan kotu sai ta ba da umarnin cewa kada wata hukuma ko ta 'yan sanda ko waɗansu masu kamu su kama shi Ado Gwanja akan wannan abin da ake zarginsa ko kuma tuhumarsa a kai, har sai kotun ta saurari bahasin da shi Gwanja ya gabatar a gabanta.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken jawabin, na san cewa ka ji dukkan bayani akan abubuwan da ya sa za a kama Ado Gwanja. Haka zalika ka ji cikakken bayani akan abin da ya faru. Inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan jawabin da suka saurara. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa bai cancanta a kama mawaƙi Ado Gwanja ba akan zargin da ake masa, domin kuwa yana tsefe waƙoƙinsa kafin ya saki. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ko kaɗan baya tsefe waƙoƙinsa, haka kawai yake sakin su barkatai. Hakan ne sa a yanzu haka kowa yake ta tofa albarkacin bakinsa a dangane da rahoton. Wasu ce a kama Ado Gwanjan, wasu kuma su ce kada a kama shi A rabu da shi ya je ya ji da sana'arsa ta waƙa. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan hukuncin da ya kamata a yanke wa Ado Gwanja. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa bai kamata a yanke wa Ado Gwanja hukunci ba bisa wannan abin da ya aikata, ya kamata kawai a ja masa kunne ne. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ba tun yanzu ba an ja wa mawaƙin kunne amma bai ji ba. A yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ƙara a hukunta shi akan abubuwan da ya aikata na sakin waƙa barkatai ba tare da ya tsefe su ba, wasu kuma sun ce kada a hukunta shi. A yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.